Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na ɗaya, wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya so kafin wannan, mun tsaya ne inda Baraka ta karɓa cewa amma fa a gaskiya sai mun tashi tsaye. Don ku da wuya in Nasir bai ƙara aure ba. Ke kin ga girman gidan kuwa? Babu kuma abin da babu a ciki, har da abin da kike buri, wato swimming pool da gun wasannin motsa jiki. Kai hajiya ta, kin gama haɗewa. Sai dai fa kamata ya ki sallami Rumaisa. Hakan zai ba ku damar shimfiɗa rayuwar ku ke da mijinki yadda ranku ke so, babu mai sa muku ido. Aisha ta cafa zancen da cewa ni na gama 'yar sai daɗa cika take, tana ƙara kyau da sura. Da muka shiga na hange ku a zaune sai na ganki kamar 'yar aikinta. Duka ta kai mata ta ce, Aisha, ba na son wulaƙanci, abin har da cin fuska? Gaskiya ne, dakata ki ji Nabila, babu zancen cin fuska, na ga alamar idan kika yi wasa reshe zai iya juyewa da mujiya. Ina ba zai yi ba. Mai Nazir zai yi da wannan 'yar tayin? Gara maki a hankali dan ɗan hakin da ka raina su suke tsokare maka ido. Kin san ko in haka ta faru 'yar kallo zaki zama? Sallamar Zulaiha, babar Nabila, cikin kuka. Mama, ke ce cikin ranan nan? Yo 'yar nan ba dole na zo ba? Ai ko da tsakar dare ne ban ga abin da zai sa na kasa tasowa ba. Mama, mai ya faru? 'Yar nan na ji wai an ce kin sa an kulle Faisal. Ƙwarai kuwa mama, ni ce nan na sa aka kulle shi, kuma ban ga wanda ya isa ya sa a fidda shi ba. Don haka gara ma ki koma gida saboda ganin ki ba zai sa na fidda shi ba. Hafsat da Aisha haɗi da Baraka suka kalli juna haɗi da taɓa baki dukkansu. Gaba ɗaya kuma ayyanawa suke a zuciyarsu cewa lallai Nabila ta ninka su a rashin mutunci, tunda kuwa mahaifiyarta sarai sun santa kuma ba ta kiyaye mata. Yaran nan dan Allah ku sa baki. Mama, ki yi haƙuri ki je gida, za a fidda shi amma sai ya gane kuransa. To yanzu 'ya'yan nan idan ba a fidda shi ba, wa zai dinga samo mana abinci? Shi fa Faisal shine cin mu, shine shan mu, shine ke riƙe da gidan mahaifiyarsa. Ba mu da wani gata sai na Allah sai Faisal. Mama, kin ga dare yana yi, ki tafi ki bar wahalar da kanki, sai ya ji jiki za a fidda shi. Fashewa tai da kuka. Yanzu abin da zaki min kenan? Shikenan, abin da kika yi min ke ma Allah ya miki irinsa. Mun tare a sabon gida, iyakacin haɗuwa gidan ya haɗu tamkar a Turai. Babu abin da babu, inda ka san gidan shugaban ƙasa. Harabar gidan ma kawai idan ka tsaya zaka ji wani sassanyen ƙamshi. Kana shiga gate ɗin gidan zaka ga ko ina na gidan lulluɓe da grass carpet. Kana takawa zaka ji wani taushi haɗi da danshi, ko yaushe bai rabo da damshi. In kuma ka ɗan ƙaro gaba kaɗan zaka ga garden, a cikin garden ɗin da akwai wani lafiyayyen swimming pool. A cikin gidan kowane ɗaki akwai air condition. Babu abin da ya fi burge ni a gidan irin kicin, saboda duk abin da ake buƙata akwai a ciki. Babu abin da babu a ciki. Daga cikin tafkeken falon kuma an ƙawata shi da leather cushion. Ga tafka-tafkan hotunan Yaya Nazir, wato window size. Daga gefen falon akwai dining corner. Kai in taƙaice muku, idan na tsaya lissafo irin gidan sai na cika muku ba tare da na gama ba. Wannan daula da anti ta soma ba ƙaramin jin daɗinsa ta yi ba. Wasa-wasa sai da Faisal ya kwashe watanni 6 a kulle. Tsinuwa kuwa ta shata a gurin mutane kwando-kwando, musamman magun mahaifiyarta. Yau aka fiddo da Faisal daga gidan maza. Katafanin danginsu sun taho. Kowa na faɗin albarkacinsa.
Daga bisani Zulai ce ta fara magana ta ce, ka yi haƙuri Faisal. Sharri ne ‘'yar uwarka ta ƙulla maka. Don haka dukkanku in har ni na haife ku, ta juya ga sauran ‘'yan uwanta. Kuma idan har jininmu ɗaya, daga yau na yanke zumunci tsakaninku da Nabila. Babu ku babu ita. Ta juya ga Faisal ta ce, ga inda kai baƙi kara me kamar ba kai ba. Bai komai bace, duniya ce ta ishi kowa. Yanzu ka tashi ka je a maka aski kai wanka. Ka kuma fidda wannan yarinyar daga cikin ranka, idan Allah ya matarka ce ba makawa sai ka aure ta. Idan ku Allah bai yi ba, ko da za ka kashe kanka ba za ka taɓa aurenta ba. Kuma muna nan a cikin talaucin mu, Nabila za ta zo wataran har gidan nan. Dama masu iya magana suna cewa wani ɗan talakan idan ya samu arziki ya fi kowa iya shege. Yau na zana jarabawar SSCE kuma yau na cika shekara 17 a duniya. Gobe muke sa ran dawowar Yaya Nazir. Anti sai shirye-shiryen tarbar mijinta take yi. Idan ka ganta baki har kunne an ranga kitso, fatan nan ta ɗau mai. Tun ana saura wata ɗaya ya dawo ta soma binne-binne a gidan. A zatanta ba na ganinta. Jike-jike kuwa da hayaƙi abun ba a cewa komai. Binne-binnen da ta kuwa tana barin gidan nakan tone su na ƙwaƙƙona su. Haƙiƙa ina gani baƙin cikin rabuwa da ke a shekarun da muka yi a nan, jinka nake kamar ɗan uwana na jini. Nazir ya dafa kafaɗarsa ya ce, haƙiƙa Yusuf, na fi ka baƙin ciki wallahi, ba dan ina da iyali da iyaye ba ina tabbatar maka da cewar ba zan koma ba. Sai na tsaya ka cika shekarunka sannan mu koma tare. Amma ba komai, rabuwar mu da kai ba yana nufin zumuncin mu ya yanke ba ne. Ina mai tabbatar maka da cewar zumuncin mu zai ɗore har iya ƙarshen rayuwar mu insha Allah. Ji suka yi ana sanarwar cewa duk masu tafiya su harama, cikin sauri suka rungume juna kowannensu yana ƙwalla. Najeriya. Ganin kwalliyar da anti ta tsara na dawowar Yaya Nazir, hakan ne yasa na yi nawa kwalliyar wanda bai taka kara ya karya ba. Amma duk da haka sai da na fita kyau. Kai idan ka ganni sai ka ce ni ce matar gidan. Riga da skirt na saka 'yan kanti wanda yayana ne ya aiko min daga can. Je na mulke kaina na sa mai ya kwanto har gadon bayana sai ɗaukar ido yake. Ina fitowa tsakar gida anti ta cillo min wani irin kallo haɗi da daka min tsawa, ke maza maza ki koma ciki ki cire wannan kayan. Ni duk a zaton kwalliyar ta wacce bata gamshe ta ba, ina shiga ciki na fara mita. Yarinya ƙarama sai shegen gwalli da iya kwalliya. Ga shegen kyau kamar ita ta kanta. Ga shi da tai kwalliya da kar tai kwalliya kyawun nan yana nan. Wannan ai dole Faisal ya mato mata. Yaushe zan yadda ta auri Faisal? In nai haka ban ci riba ba kenan. Ai tun da ni na rene ta na sha wahalar ta, dole ne na nema mata miji a tajiri wanda zan dinga tatse shi son raina. Ba kuma yaro ba, babba dattijo mutum wanda ya san darajar auren yara. Sallamar da ta ji ne ya katse mata mitar da take yi. Sakin baki ta cike da mamaki. Ya yi kyau, ya ƙara gogewa, jikinsa ya murje. Kullum gani take yi yana ƙara zame mata yaro tamkar wanda ake rage masa shekaru. Wani irin ihun murna ta yi haɗi daga zuwa gare shi. Habibi na oyoyo, ka dawowa ka tsaham haka? Ina shirin zuwa airport. To ai min afuwa, na yi haka ne domin in ba ku mamaki, kun fi farin cikin zuwan nawa. I miss you. I miss you too, ta mayar masa da martani. Ina Rumaisa? Haɗe rai ta yi, daga dawowarka ko huta baka yi baka shiga tambayar wata Rumaisa bayan ko Zulaihat baka tambaya ba? Oh sorry, ke ma kanki kin san cewa Zulaihat tana raina. Ni kuma a lokacin na fito daga ɗaki cikin riga da wando Pakistan sun yi matuƙar karɓar jikina fiye da ɗazu. Ido biyu muka yi da yaya, a guje na ƙarasa gare shi cike da farin ciki. Ina zuwa kusa dab da shi anti ta wurgo min wani irin mahaukacin kallo. Kallon ki shiga taitayinki. Hakan ne yasa gwiwoyina suka yi sanyi, na riga na nufo shi babu damar na juya. Ƙarasawa ne gabansa, ban tsaya wata wata ba na durƙusa a gabansa cike da tsoro. Wow, wonderful Rumaisa, ke ce kuwa? Ikon Allah. Hannu yasa ya ɗago ni. Nabila, haka ‘yar taki ta girma? Ta ɓata rai ta ce, to kai kuma menene na ɗago ta sai ka ce wata yarinya?
Ni da ya ɗago ni ma barin gun nai ina cike da ƙunar rai da na rasa irin tsanar da anti take min. Bayan na bar gun ina jin tana faɗa masa, ka sani fa Nazir, yanzu ba da bace. Yanzu fa Rumaisa ta riga ta zama budurwa. Oh my Nabila, ashe har yanzu kishin nan naki yana nan? Kishi ko gaskiya, na ga dai Rumaisa ba muharramar ka bace ko? Bai ƙara cewa komai ba. Murmushi kawai ya janyo hannunta ya ce, yanzu me kika shirya wa Habibin naki? Ni babu abin da na shirya maka, domin ko baka sanar da ni dawowarka ba, sai dai na haɗa maka ti. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.